Afirka.
A gaskiya an ce ɗan adam da dogon buri.
Haka ne.
Ni matakin da nake son taka ma, ni ba ma na Afirka bane ba ma ni nake wa nake so ba. A ni I want to deliver worldwide, ni ba ruwan da wani Afirka ko kuma abin da.
Ok, na fahimce kai complete ne ko?
Complete ko nake so ne, ni ba ruwa yawa ya.
So amma tun da yanzu Allah baka baiwan yin wakokin, kuma wakokin suna nan, ba wai sun kare ba, kai baka rubuta ka ba mu wani ba, kai kuma baka je ka yi su a studio ka releasing nasu, don baka san wace waka yana cikin waƙoƙin ka za ta promoting ɗinka yadda kake son ka promoting ba.
To a ni ba wai na san wannan ɗaukaka daga Allah ne, amma gaskiya in ba dai zaka sa inda if you won't endure, in ba dai zaka sa endurance bane, da ka juriya ko da ka jimre ba a community da muke, kamar yanzu a Shandam Local Government haka, in ba da ka sa juriya bane, no matter how kana pushing kanka kan music stuffs, in ba da ka sa juriya kuma ka rufe kunnuwanka bane da jin wasu maganganu ba, za ka iya janyewa.
So amma yanzu kai ka ɗauki waka sana'a ce ko kuma ba sana'a ba ne?
Ni waka ta wuce mun ma sana'a ma wurina, it's just like a soul.
Ta wuce sana'a.
Ya nan Kamar ruhu ne ni a jikina.
Haka ne.
Saboda abin da ni, that's what I'm grown on, abin da na tashi a kai kenan, abin da nake so da mu deliver.
Amma me ne ya cire maka sha'awan ka je studio ka yi waka? Taimako ne baka samu ba, ko kuma kuɗi ne baka da shi?
A dalilin abin da ya sa har ga Allah bana zuwa studio ina yin waka, saboda irin kamar abubuwan da yanzu aka fara yi a Shandam, kamar yanzu abin da hanyar da yanzu ka ɗauka kake son ka fara delivery, ba a yin irin wannan abubuwan. Abin da ya sa kenan. Amma if to say da gidan rediyo suna iya ba mu haɗin kai, ka ba su ko kuma ka yi waka, su nima wakoki na mutane, na yara wanda suke tashi mawaka, su dinga sa gidan rediyo saboda su promoting namu, da ba haka ba.
Haka ne. Kuma akwai gidan rediyo a cikin garin Shandam?
Akwai, amma ba su yi.
Ba su taɓa kiran wani mai mawaki sun ko interview da shi haka, ko kuma su karɓi wakan shi suna sakewa ba?
Babu, ba su yin haka ba, ba su yi ko kaɗan, ba su yi ba.
So kaga wannan ci baya ne wannan.
Sosai.
Saboda gaskiya idan kana akwai radio station a cikin garin da kake, so gaskiya ana buƙatar masu gidan rediyon nan su dinga kiran mawaƙan cikin garin da suke, suna ɗan interview da su ko suna entertainment. Akwai ina da masoya, misali ni ina cikin garin Shandam, zai yi wa ina da masoya, ko ba haka ba? Ina da masoya na, zai kasance in an masoyina ya ji waka na a gidan rediyon da yake, saboda su mawaka na waje su ma suna entertainment, ka samu da ka samu suna entertainment na gidansu. So ya kamata gidan rediyon, jan hankali ya zaɓe gidan rediyon da ke cikin garin Shandam, kuna jin mu, ku yi haƙuri ku dinga ɗaukan mawaƙan ku na cikin gida entertainment na su customers naku, su harkokin su business ko kuma waƙoƙi. Ya aure zai ce wakan auren nan ya kamata mu kai gidan rediyon nan a je a saka. Kuma duk wani aure da ya cikin garin za ga ana zuwa ku announcement mana wannan, za a kashe ma invitation card. Ba za a ga ana ji ana wasting kuɗi a invitation card wai ana zuwa ana inviting su people a zo ɗaurin aure ba. Dan Allah, wannan jan hankali ne kuma tunatarwa, ba dole bane, ba wai dole ne muka ci shi, amma tunatarwa ne da jan hankali, hakan kuma ci gaban mu ne. So Alkali,